To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da kuma sake saduwa da mu a cikin wato wannan sabon shiri na Don Matasa daga nan AMB Hausa TV. Kamar yadda aka sani, wannan shiri da yana tattaunawa ne tare da gayyato wato matasa da ma sauran masu ruwa da tsaki domin ba matasa shawarwari kan yadda za su wato tafi da rayuwansu, duba da irin karni da muke ciki a halin yanzu da ma irin ɗabi'a da matasanmu na yanzu suka samu kansu a ciki, wanda akan haka ne ma mukan gayyato matasa da ma sauran masu ruwa da tsaki domin mu zanta tare da su, tare da kuma ba su matasan shawarwari na ƙwarai. A cikin shirin namu a yau mun samu karɓan bakuncin wato wani fitaccen wato matashi a nan jihar Adamawa mai fafatuka don ganin cewa matasa sun tsaya da kafafunsu tare da kuma wato sun zama mutane na ƙwarai wanda za su cimma gobensu yadda ake buƙata. Ba kowa ba ne wannan bakon namu a yau sai Boniface Waziri. Boniface Waziri dai ya kasance ba bako ba ne a gare ku, fitaccen matashi ne a nan jihar Adamawa, har ila yau kuma wanda ya assasa wannan gidauniya ta I Need to Know Foundation. Har ila yau ya kasance jigo ne a wannan ƙungiya ta wato Agent and Legend of Change, wanda shi ma dai ƙungiya ne da ke wato fafatuka akan abin da shafi matasa. Boniface Waziri, ina maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri na Don Matasa.
Barka da Malam Isa Ahmed.
Na'am. Idan muka duba yanayin da matasa yanzu suke ciki da ma karnin da yanzu matasa za a ce suka samu kansu a ciki da ma yadda za a ce guguwan siyasa ta fara kaɗawa. Shin ban san ya wani mahanga ne kake kallon halin da matasanmu suke ciki a halin da ake ciki a yanzu?
Da farkon fari ina godiya wannan kafa, sannan kuma muna godewa Allah da ya ba mu zarafi domin mu tattauna abin da ya shafi matasa namu, sannan kuma mu ɗaura daga inda ya kamata. Gaskiya shine matasa a kowane kasa su ne ya kamata, ko kuwa mu ne ya kamata mu zama jagora, mu zama cikakken ambassador, wato jakada na kowane gwamnati, ya zama kuma masu ba da shawarwari da kuma ɗaukan mataki wadda ya kamata, walau na ƙarfi ko na ilimi na zamani da kuma kirkiro abun da ya kamata kowane kasa ya zamanto tana mora yana hannun matasa. To amma matsalar da muke samuwa shine duk abubuwan da muka irgan ɗin nan za mu ce muna rasa mun rashin su, wanda kuma muna addu'a kuma ya nuna ma ran da za mu same su a yalwace. Na farko, matashi ko mu matasa mu manta da kima da ƙarfi da hikima da ilimin da Allah ya bamu, wanda yau in aka waye gari kai matashi kasuwa ka shiga da basira da hikima da ido da kunne da ilimin zaman da ake da shi, ko baka je boko ba za ka yi ka zama attajiri, ka zama mai kuɗi. Wanda yau kuma ka tinkar za ka tafi makaranta, za ka fito a professor kai tsaye domin koman ka yana yi. Sai ya kasance wa'annan abubuwan mun yi watsi da su. To watsi da su ne yanzu ya kasance sai kasan ma da kanta ta zama abin tsoro, domin matasa mun ki mu ɗauki abu da ya zama namu, mun ci mu ɗauki matakin da ya kamata zai kai mu gaba. In ka duba ta gefen a siyasa, tunda kasanmu muna jihohi ko kuwa kasan da muke muna, mai zan ce muna matakin siyasa, yau muna demokradiyya. To ya kasance yanzu matasa abun da muke a gefen siyasa shine banga, bangan siyasa.
Maimakon a ba da wani gudunmawa
mai ba da gudumawa mai ma'ana. In ka ɗauki kashi 60 zuwa 70 yanzu matasan da suke siyasa, za ka duba cikin kashi 60 ɗin za ka banganci ne. Kaga wannan mun yadda martabanmu da ƙarfinmu. To wa'annan abubuwan ne yanzu muka tashi a matsayi na wanda nake jagoran kungiyoyi daban-daban, wanda sanadiyan farfado da ilimi da security, wato tsaro, da kuma faɗakar da matasa, shi yasa.
Kai tsaye na buɗe wannan ƙungiyar da muke kiranta I Need to Know Foundation, domin ƙungiya ne wanda tana fafutukan faɗakarwa, sannan kuma ba da ilimi, da kuma lokacin zaɓe zo muna magana akan wato amfanin voters card da kuma me amfanin voters card na hannunka. Sannan kuma in lokaci ya kamata na siyasan, mu tabbata mu matasan muna shigan cikinta, wato mu ɗauki tiketi. In gwamna ne mu ɗauka da ƙarfi, in sanata ne mu ɗauki ta ƙarfi. Shi yasa zaɓen da ta wuce ban yi kasa a gwiwa ba, na ɗauki tiketi na tsaye memba. Kuma ba kuɗin da dattabai ba su ban ba, ba kuɗin da wasu jam'iyya ba su ban ba, amma na tsaya har zuwa ƙarshe. Wanda har yau in ka shiga ofishin INEC za ga record na abubuwan kuriya na wanda na samu, ba don komai ba saboda ina son gayawa matasa da cewa za mu iya mu yi.
Na'am. To, a matsayinka wanda kamar da ka faɗa, matsayinka kuma na matashi wanda kuma har kai ka fito kamar za mu ce takara, kamar da kai bayani, da kuma ƙoƙarin da kai na wajen assasa wato ƙungiya daban-daban, ko in ce ƙungiya na I Need to Know Foundation. To shin idan kana ga a naka basirar, me yake kawo matasa a yanzu, tun da kai bayanin cewa duk wani siyasa da matasa suke yanzu sai ka ga banga ne a kasarin su, me yake kawo haka ne wai?
Wallahi na fara shine rashin riƙe kima ne, domin mafi yawancin mutane suna ɗaukan siyasa kamar sai kana da kuɗi. Na farko shine rashin kima. Kiman shine ba abin da ba za ka iya kai ba, ka yarda da wannan, ka riƙe wannan, ya riga baka kima. Na biyu kuma shine muna fama da rashin haɗin kai na mu matasan da kanmu. Na uku kuma gwamnatin da kanta ba ta ba mu goyon baya cikakke. Na huɗu kuma shine duk ilimin da muke da shi, maimako mu yi amfani da shi yadda ya kamata, sai muna karkatar da shi inda bai kamata ba. Amma uwa uban shine rashin haɗin kai, sanin kiman da kake da shi, da kuma rashin faɗakarwa daga wajen gwamnati. Domin in ka duba yanzu ta gefen gwamnati, in ka duba kundin tsarin mulki na ƙasa, wato constitution namu, za ka duba chapter 4, yana magana akan yancinka ne, yancinka ne, yancinka ne, complete chapter 4 ɗin nan. Amma in ka je za ka yi amfani da ita, gwamnati tana nuna ma kawai akan a rubuce take. To sai ga matashi kuma ga rashin haɗin kai ɗinmu ɗin, sai ga matashi kawai ba inda za ka je. Za ka ɗauki mutum ka kai shi police station, za ka kai ka rufe shi, kuma kai ne kake da gaskiya, sai ya riga ka dawa. To sai ga wayan abubuwan yana kawo mana rashin haɗin kai da sauransu. Sannan uwa uba kuma kashe jiki. Muna kashe jiki, kuma kowane ɗan adam Allah ya riga da ya wiring ɗinmu ne da nasara. Nasara, ba matashin da mahalici bai wiring ɗinsa sama da ƙasa domin nasara ba. To sai muka manta da cewa mu ɗin nan a haifuwa da kiman da Allah ba mu, duk abin da muka sa hannu kai za mu yi nasara.
Na'am, amma idan muka sake dubawa a yanzu matasa, ko in ce kacokal nashi, ina mafita ga matasanmu na yanzu?
Ai in mun ɗauko maganar mafita, shine na ɗaya shine gwamnati ta ɗauko tsari na gaskiya. In ta ɗauko tsari na gaskiya, in ta ce duk mai laifi kaza za a masa hukunci kaza, to wannan shine batu yake cewa leadership by example. Si gwamnatin da kanta ta nuna kima. Wannan mafita na ɗaya kenan, shine dokokinmu ya zamanto ba a rubuce ba ne, amma za ka ganta a aikace. In ka je kotunanmu za a gani mara gaskiya ana ba sa rashin gaskiyansa, mai gaskiya kuma ana ba sa gaskiyansa. In an dawo kuma na biyu, maganan siyasa, sai mu ɗauko bangan siyasa mu ɗauke ta takanas ba namu ba ne, mu ɗauke ta a matsayin wannan mu ba 'yan iska ba ne, tunda muna da shugaban ƙasan da ya zama shugaban ƙasa a shekara 29. In mun koma ƙasashen waje kuma, Amurka, muna da wanda gurgu ne ya zama shugaban ƙasan Amerika. So sai ka tambayi kanka, a Najeriya kan babu ne? Mu ba za mu iya mu yi ba ne? Dukkan mu ba guragu a matasa, kuma dukkan muna abin da ya kamata. Shine gaskiyan, shine mu ɗauki matakinmu, mu ɗauki kiman da Allah ya bamu mu sa shi a gaba. Sannan in Allah ya sa ka je boko, ka yi makaranta, ka tabbata ilimin da ka samu, ka tabbata ka ba su haɓakarwa.
Wato ka faɗaɗa ilimin zuwa sauran matasa. In ka je ka yi ta gefen kasuwanci ne, ka zo ka yi shi da gaskiya, al'umma a ga kana haɓakar da shi. Sannan al'umma za su ce, "Kai, dan wane fa ya fito ya gama jami'a, gashi yana kasuwa, kasuwansa na haɓaka." Kowane yaro zai zo wajenka, wani matashi zai zo wajenka, kai kuma kar kai ka sa wuya ka basu. To daga nan ne wanda kake ba su ilimi a kyautan nan, ran da ka ce wane mun fitar da wane ya zama mana kansila, wallahi domin kana da kima a tsakanin sauran matasa, kar ka haɗa kansu, zai ga in an ce wane ne, ai wane ya ce mana mu yi wane a kansila shikenan, ai wane ya ce mu yi wane a chairman shikenan. To za a ga wannan haɗin kai ɗin ya zamanto nasarar mu. Wato a taƙaice kenan abinda Bature ke cewa, in ka zama mai ilimi, ka zama mai bayarwa. So mu matasa, in mun zama masu ilimi a kowane gefe, mu zama mai bayarwa a tsakaninmu, mu samu abin da Bature ke cewa good communication, wato mun cire abin da ake ce breach of trust da kuma irin nisan da muke da shi, mun cire shi a cikin al'umma.
Na'am. To masu saurare, karku manta fa, filin wato Don Matasa, ko in ce shirin Don Matasa kuke sauraro daga nan AMB Hausa TV, kuma muna zantawa ne tare da wato wannan matashi, fitaccen matashi, wato Boniface Waziri da aka fi sani da I Need to Know, kuma wanda ya asasa wannan ƙungiya ta I Need to Know Foundation. Har ila yau kuma jigo ne a wasu kungiyoyi daban-daban, ciki har da Agent and Legend of Change. Kun ji kuma irin bayani da ya faru a Boniface Waziri. Ina ga za mu ɗaura idan kai muka yi dubiya kamar da ɗazun ka faɗa, a nan Najeriya in muka duba kamar ɗin su Janar Yakubu Gowon, sun yi mulkin ƙasar nan suna da ƙarancin shekaru, bai wuce 20 da wani abu ba. Haka ga sunan da dama, duk da 'yan Najeriya ne. Idan muka duba, anya matasan yanzu ina makomansu ne wai?
Lokacin da na fita neman memba a al'umma na inda nake, an yi shekara aru-aru ko kuwa shekara da dama ba wanda ma ya gwada ya fita neman kansila. Domin lokacin na fita ana ce wannan me zai iya taɓuka, wannan wa yake da shi, waye gatansa da sauransu. Wancan tambayoyin gaba ɗaya da na fita na shiga zaɓe, amsoshin can na ba su shi. Mene ansan? Dadircewa. Bayan mun yi zaɓe mun gama, Allah bai ban nasara ba, sai ya zamanto a al'umma na inda nake, wanda suka fita neman kansila sun kai guda huɗu. Sanadiyan fitana na tsinke su a igiya. Mu ba ma jira wai sai dukan mun fita. Yau kamar yadda na fita yanzu memba, fitanka memba na zaka samu wanda za su biyo baya, wanda za su nema kansiloli da camomi suna da yawa. Mafitan shine mu yi abun da Bature ke cewa true participation. Mu zama masu shiga cikin siyasan, ba kawai mu tsaya mu zama masu kallo ba. Babban mafitan shine mu shiga ciki a dama da mu. In mun shiga mun dama da mu, duk abu da ake gaya mana waiwai ɗin nan za mu gansu, sannan mu yi gera, sannan mu ne za mu zama attackers, defenders da scorers na kowane irin da kowane jam'iyya da kuma a siyasance gaba ɗaya. Amma sai ya kasance kowa ya zama mai kallo, ba mai niyya ya shiga a buga da shi. To babban matsalar da muke da shi, ba ma shiga ciki. Masu shekaru sun riga sun buga mana tsoro da mai malafa, sun buga mana tsoro da mai malafa. Kuma in ba mun ƙoƙari mun samo guduma mai cire mai malafan ba, to haka za mu yi tafiya. Ni duk abin da zan tashi a matsayin na matashi in ba da shawara, sai na tabbata na shiga ciki, zan fito duk ansan da duk tambayan da zaka ban, ina da ansan da zan bayar. Yanzu mu ɗau misali, muna maganan I Need to Know Foundation. Sai ka tambaye me wannan me ma'anan wannan ƙungiya, sannan mun amfani take da shi. Ai babban abin da ya sa muka wafa wannan, na ɗaya muna fama da insecurity, na biyu Na biyu ba a ƙarfafa su, na uku makarantun nan 'ya'yanmu ne kuma su ne muke tsammani za su zama shugabannin na gari, an sake maganan makaranta.
Rashin tsaro.
Sannan kuma za ga 'ya'yan talakawa ne. Sai aka biye da shi kuma za ka duba Babu ma magana faɗakarwa akan voters card, akan yancinka, akan annoba in ta ɓalle. Sai kuma sai kasance matasan ne ya kamata mu shiga ciki mu sani mu faɗakar, babu shi. Sai muka ɗaura kan wannan. In ka duba wannan Agent and Legend of Change, ba don kuma muka kawo ta ba, domin mu soyawa matasa tunani ne. Kuma muna sauyawa, kuma muna kai, kuma daga ka gani yanzu za ga muna sauyawa.
To masu kallo, iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na Don Matasa daga nan AMB Hausa TV. Kuma an ji yadda muka tattauna tare da wato bakon nawa Boniface Waziri, wanda aka fi sani da Aini Tuno, kuma an ji irin shawarwari da ma kira da ya yi ga su matasa. Fatanmu Allah ya sa hakan ya zamo masu wato abin ɗaukawa da ma amfani da shi. Yanzu ka a madadin bakon nawa da ma sauran wanda suka taimaka wajen haɗa kan wannan shiri, sunana Isa Ahmad nake cewa mu kasance da ku kuma a cikin shiri na gaba.